Cikin murna da zumuɗi ne masu gonaki da lauyoyinsu suka tarbi wannan mataki na binciken, duk da suna gana an makaro. Maitar Larwana Abdurrahman shine lauyan da ya fara kare mutanen da aka karɓi filayensu don aikin shimfiɗa bututun mai a ƙasar, ya nuna gamsuwar shi.
Ya kamata a ce wannan binciken ma an yi shi kamin ma a ce an fara ya hidda wannan ɗanyen mai. Amma har yanzu dai ba a makara ba, tunda an tuna an ce za a yi. To amma binciken da za a yi na haƙƙin gwamnati ne da yake tsammanin ba a yi daidai ba. Dala ta dola 4,000 aka ce aka sa aka yi wannan aiki. Ana dibin an yi kere. To amma in an baguna a zamba yalo. In gwamnati shi yana son ya hiddo haki na gwamnati na jama'a, to kuma ya tuna da hiddo hakkin masu gonaki wanda aka talakawa wanda aka taka gonakinsu.
Hatta wakilan jama'a zababbu na lokacin mulkin siyasa, rashin biyan talakawan diya na hana su bacci. Muhammad Attahir, tsohon magajin garin karamar hukumar Alakos da har yanzu jama'arsa ba su samu komai ba, cewa ya yi.
An zo cikin gonakan mutane an yi binne wannan abin an wuce. Amfani da mutanen wannan talakan suke yi a da, yanzu ba su yin shi. Ciyawa ma irin na da yanzu bai yayin shi saboda wannan guban da yake fitowa. Tsawon shekara 10 ke wannan gwagwarmaya. In je nan, in je nan don a kwato musu hakinsu. Amma zancen da nake maka, har yanzu abin da ya shafi pipeline na hwari biye ba ma kowa.
Masu gonaki a wuraren da bututun ratsa sun haɗa kai don fiddo hakkokinsu da wuri, sai dai kuma suna fuskantar cikas. Alhaji Bukar Abdu ɗaya ne daga cikin wakilan masu gonakin, ya nuna farin cikinsu da binciken.
Mu farin cikinmu ne, muna murna. Wata gonar ta gado ce, akwai mutum ya yi 40 a kanta ita ɗaya, kuma jira suke a bado wannan kuɗin aje a ciccira, kowa je sai ɗaya gonar da ya je noma.
Duk da an jirkinta ɗaukar wannan matakin binciken, masu gonaki na fatan ganin sauyi bayan an gudanar da shi, a cewar Mamman Mamani, inda ya fara da bayyana abin da suke jira daga binciken.
Mun jika sosai, jika sosai ma shekaru 14. Abin da ya sa ma muke ɗan sassabtawa, ƙasar mu tana cikin wani yanayi ta gwaramniya ta nemi 'yancinta, shi yasa bin ma kai irin wannan kukan, tunda akwai abin da yake gaban mu.
To ko me ya jinkirta biyan diyar ga mutanen tun farko har na biyu zo kuma shi ƙin mashiru? Lauya Metar Larwana Abdurrahman ya ƙara haske da cewa.
Bayan an tsaye da farashin wuri, muka je minister da petrol, muka yi raskwana na duka kowa abin da ya kamata a bashi. Abin da ya kamata a basu ya hi dala miliyan 2,000. Aka yi takardu aka kai minister de finance tun shekara 2015, Jiddut ya taushe su.
Baya ga masu gonaki na jihar Damagaram, su ma waɗanda aikin ya ratsa gonakinsu a jihar Maraɗi sun kai kuka gaban shugaban ƙasa don fito musu da tasu diyar. Umar Sani, Lagos, RFI.